Haramun ne soyayyar budurwa da saurayi a cewar matashin malamin nan.
Haramun ne soyayya tsakanin saurayi da budurwa, haramun ne. Haramun ne soyayya tsakanin saurayi da budurwa, haramun ne. Addini bai yarda da wannan ba. Abun da yasa ya zama haramun shine a soyayya akwai jin daɗin maganar juna. Namiji yana jin daɗin maganar mace, mace tana jin daɗin maganar namiji. Addini kuma bai yarda da wannan ba. Ko mai ahalari, duk wanda ya karanta ahalari, mai ahalari yayi wannan bayani. Bayan haka, jin daɗin maganganun juna tsakanin mace da namiji ba abun da yake gadarwa in banda sha'awa da kwaɗayin juna, kuma addini ya haramta haka. Duk abun da zai kusantar da kai zuwa ga zina, addini ya ce bai yadda ba. Wala taqrabu zina, addini ya ce kar ka kusanci zina. In ka san abu zai kusantar da kai ka ci sha'awa, addini ya ce kar ka yadda. Soyayya yanzu duk kwaɗayin juna ake yi da kuma tada wa juna sha'awa, saboda haka haramun ne, addini bai yadda da wannan ba. Haramun ne, addini bai yarda da wannan ba. Abinda addini ya sani shine tsakaninka da mace ka aure ta, amma addini bai baka daman ka je kana jin daɗin maganar wata wadda ba matarka ba. Kaga mutum a jikin gini yana ta haka, yana ta haka, yana mummotsawa, ko kuma yana kan gadon shi ya tashi yayi nan, yayi nan, yayi nan, duk yana jin daɗin maganar ƴar mutane ne fa wanda bai aure ta ba. Addini ya baka dama wannan? Ko malamai ne suka yi saɓani akan wannan? Abinda addini ya sani, mutum ya ji daɗi da matarsa kaɗai, ya ji daɗin muryar matarsa, shine addini ya bada dama. Shi yasa ko matan manzon Allah, Allah ya musu kashedi, Allah ya ce kar suna raunana muryarsu saboda kar wadda ba mijinsu ba ya ji wani abu a ransa. Allah ya ce fala takhda'na bil qawl, Allah ya ce kar ku dinga daɗaɗa muryan ku matan manzon Allah, saboda kar wani wadda ba mijinku ba ya ji wani abu a ransa. To kai wadda kake jin muryanta kai har tsakan dare kana hira da ita, matarka ce? Addini ya baka dama? Ba daidai ba ne irin waɗannan soyayya da 'yan mata da samari suke yi a tsakaninsu da niyyar soyayya, ba daidai ba ne. Idan za ki yi magana da saurayinki, ki buɗe muryanki da kyau, ki yi magana da shi kamar yadda kike magana da ƙannenki. Ba mijinki ba ne shi bare ki daɗaɗa masa murya, Allah bai yarda da wannan ba. In kika daɗaɗa masa murya, kika kashe masa murya, alfasha kika yi, fasikanci ne haka. In kina magana da saurayinki, ki buɗe muryanki kamar yadda zaki yi magana da ƙannenki ku yi hira, haka zaki yi hira da shi, saboda ma mijinki ba ne shi bare ki dinga daɗaɗa masa murya kina kashe masa murya. Allah ne bai yarda ba. Duk wanda kuma take waya da saurayi take daɗaɗa masa murya, wallahi alfasha take, alfasha take yi wallahi. Allah bai yadda wata mace ta daɗaɗa muryanta ga wadda ba mijinta ba. Ki makale kamar wata ƙurya. Ni Allah bai yarda da wannan ba. Sai mijinki. Ki bari in kin auri mijinki sai ki je kina daɗaɗa masa murya. Amma Allah bai yadda ki daɗaɗa wa malamin ki murya ba. Allah bai yadda ki daɗaɗa wa wani wadda ba muharramin ki murya ba. Dole sai mijinki. Ko kasuwanci kika je sayan wani abu, Allah bai yadda ki wani tausasa muryanki ayya kaza da kaza, wadda mata sun iya wannan. Ki bari sai kin je wajen mijinki. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda su ne duniya take koyi da su duka, ƴan mata da su matan manzon Allah, wadda matan manzon Allah da su ne ƴan mata za su yi koyi. Allah ya musu kashe ya ce kar su daɗaɗa muryansu ga wadda ba mijinsu ba, kar ya ji wani abu a ransa. Allah ya ce fala takhda'na bil qawl, kar ku daɗaɗa muryanku. Fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, kar wani ya ji ciwo ko wani abu ya ji sha'awa ko yana son ku a zuciyarsa. Shi saurayinki mala'ika ne da in kika daɗaɗa masa murya ba zai ji sha'awa ba. In kika daɗaɗa masa murya ya ji sha'awa, da ke da shi duk kun yi alfasha.
To halin yanzu dai wannan bidiyo shi suke trending a social media, inda suke ganin cewa kamar bawan Allah nan ya faɗi kamar wasu abubuwa wanda yake kai tsaye ba haramta abin zai yi ba. Kamata ya ce ai idan aka yi kaza ne ya zama haramun, amma idan babu kaza to ba haramun ba ne. Biyo bayan akwai manyan malamai da suka fi shi ilimi da dai sauransu, wannan dalilin ya sa mutane suke ganin cewa wannan hanyar ya kamata ya bi. Amma ta wani ɓangaren ba suna ganin cewa fa haka ya kamata ya yi domin ya ja kunnen waɗanda suke yin soyayya da wata manufa. To amma me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ke ci gaba da faruwa bisa doron ilimi? Allah ya samu dace.